Fi za a haɗu a kan nasu abinda kuka yi da kun gaba da sabon Allah ba ɗan kaɗan ba. To sai wani ya ce ai manzo Allah da sahabbai sun saba ma Allah, tunda Allah ya ce laula kitabun min Allah, ba dun Allah ya riga ya rubuta ba. To yanzu Allah ya da dama da rubuta ke. In kana son ka hukunta gaskiya ne, kafin ka ce Allah ya ce da masa kuɗi ba a hannu azabul azim. Me ya ƙarshen aya na uku? Wanda aya na biyu ne. Aya na farko, ma kana lin nabi idan ya kula lahu asrai hatta yusira fil ard. Ayan asalin shi abin da ya faru, wato da aka yi yaƙin Badar aka gama, sai aka kama manyan manyan Qurayshawa kamar mutum manya tsakanin manya da ƙanana kamar mutum sa. An yi galaba akan kafirai da ba ɗibi ganima. Ai mun faɗi cewa sun zo da dukiya ne ko? Sun zo don su kare dukiyarsu a wajen su Abu Sufyan. Inda a ƙarshe Allah ya ƙaddara ba a samu su Abu Sufyan ba, sai Allah kuma ya ce to annabi tun da ya fito don ya karɓi dukiyar da Allah ya ba shi umarni, ba zai tafi ba sai ya yaƙi da Qurayshawa, yau bari a gwada rai. To saboda haka da suka fito sai ya zama za a haɗa wa iza yi kuma za ku da ɗaifa ta yi. Allah ya masa alƙawari ko ya samu su Abu Sufyan ya karɓi dukiya, ko ya fuskanci su Abu Jahal a yaƙi kuma ya galaba a kansu su san musulunci ya ƙarfi. Iza yi kuma za ku da ɗaifa ta yi, ɗaya daga cikin guda biyu. To da abin aka zo aka har dai bayan muka ɗan wuzo wani abu na labarin yaƙi, saboda ya kace za ka ɗauko maganar, to ba abin da wanda za a yi kwana ɗaya ba ne. Da aka gama yaƙi aka yi nasara a kan kafirai, sai wa musulmai suka dinga ɗiban dukiya ganima. Kamar ka ce kusan ba shi ne da farko ba, kusan a yaƙi dai a ɗibi ganima kusan shi ne na farko. Akwai wancan da aka tura wanda aka kasa a wajen su Abdullahi bin Jahsh. Shi ba wani yaƙi ba ne, sun kashe mutum uku ne garin Annabi ya tura sai su je su nemi labarun arna. To wannan kada mu ɗauko shi shiga wani. To da aka zo yaƙin wannan da baka ɗin, da aka yi galaba akan kafirai, sai musulmai suka kama ɗiban ganima, ba sa ji ba sa gani. To sai Allah ya ce ba don Allah ya halatta muku ba cewa ya ba ku ganima ba, to da kun gamu da fushin Allah. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani annabi da ya ba wanda aka taɓa ba shi damar kwasan ganima sai al'umma annabi. Abu biyar annabi ya faɗa, Allah ya fifita ni da su akan annaba. Ni al'umma na duk inda za su je suka ga ƙasa ta kama su sallah, su yi sallah masallaci. Baka isa ba Yahudu ya maka ibada shi akan hanya sai ya je wurin da yake ibada sau ɗaya. Baka isa ba Nasara ya maka ibada coci akan hanya sai ya je coci. Amma ni za mu sallah a masallaci duk inda muka gani a daji ko ina ne masallaci. Al'umma annabi kaɗan ke da wannan. Allah ba za ka ce Allah ya bani wannan. Na biyu, an bani in zan je yaƙi kafiri kan in zo tsakanin da shi tafiyar wata ɗaya sai tsoro ya kama. Allah ya bani wannan. Sannan ni ne kawai mutum, kuma ni ne mutumin da ƙasa tsagewa da za a tashi mutane a duniya bayan an mutu duka, ni zan fara tashi. Yau ai sai liman ya shiga gaba sannan sahu za su ba mu za su sahu ko? To ni zan fara tashi. Sannan kuma ni ne mutumin da ni ne zan fara ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, mala'ika ce waye, in ce ni ne, sai ce wane ne, sai ce Muhammadu, sai ce dama an ce ka buɗe kowa sai kai, sai ya buɗe. An ji ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nan abubuwa guda biyu, guda biyar. To saboda haka in hakan ya yiwu a nan an halatta ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganima. To da suka kwashe ganima, Allah ya kawo wannan haƙi. Da aka zo bayan an kwashe ganima, Allah ya wannan ayar. To cewa ma kana lin nabi idan yakuna lahu asra hatta yusqila fil ard. Da aka gama yaƙi aka kama mutum 70, sai manzo Allah ya sa aka kama manya manyan har da ƙanin har da wan baban shi a ciki. Shi ne wane ne? Abbas, mahaifin Abdullahi bin Abbas. Sai ya ce a ɗaure su a cikin ginshiƙin masallaci da yamma. Da aka ɗaure su da safe ya yi, sahabbai suka zo sai kira da Umar. Manzo Allah na cewa a wani hadisi wanda baya da alaƙa da wannan karatu, Allah ya karfafe ni da wazirai guda huɗu. Duk abin da zan ya ce in shawara da su, guda biyu a ƙasa, biyu a sama. Biyu na ƙasa sai da Umar, sai da Abubakar da sai da Umar. Biyu na sama mala'ika Jibrilu da Mika'il. Duk abin da zan ina shawara da su. Saboda Allah wani yana danganta kanshi da annabi. Duk Allah wani zai danganta kanshi da annabi. An.